إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Ramadan, wata na tara bayan shekarar hijira ta 46 bacin ɗari dubu ɗaya, yau 4 ga watan 3 watan March shekarar 25. A irin wannan rana mai albarka, 4 ga watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sariyatu Saiful Bahr. Wato sariya shine sallam ya tura da tawaga ko ayari mayaka, amma ba tare da shi ba. Shi kuma idan ya musharaka da shi aka tafi, ya zama gazo. To sariya daban, gazo daban, ko gazuwa daban. Gazuwa annabi sallam yana ciki, sariya kuma babu shi. To a wannan tafiya ta sariyatu Saiful Bahr ya sanya Hamza, wato baffansa Ibn Abdul Muttalib, shine shugaba. Ya haɗa shi da takarun sahabbai muhajirai mutanen Makka, mutum ɗaya har guda 30, don su tare ayari na Ƙuraishawa na mutanen Makka. A yayin da mutanen Makka suka yayashe dukiyoyin sahabbai wanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, suka mai da ita capital jari, suna kasuwanci da ita daga garin Makka zuwa ƙasar Sham. A salama ce to tunda dukiyarsu ce, to lallai a tare wannan dukiya su ƙwace ta daga hannun waɗannan mutane Ƙuraishawa. Shugaban tafiyar Ƙuraishawa ko wannan ayari shine Abu Jahal ibn Hashim, yana tare da mutane wajen 300 wanda za su kare wannan dukiyar. To amma da ikon Allah ba su samu damar sun haɗu sun yaƙi ba, sai sa tawagar ta wuce su kuma same su ba. A irin wannan rana ta 4 ga watan Ramadan a shekara ta 927, wanda ya dace da 8 ga watan August shekara 1521 miladiya, Sultan al-Usmani, wato Amir Mu'minin na wancan zamani a daular Usmaniyya, ya buɗe garin Belgrade. Garin Belgrade shine capital city na Serbia, shine garin Sarajevo da aka sani, da ake faɗa Sarajevo, wanda tsofaffin ƙasashe ne wanda suke ƙarƙashin Yugoslavia suka ɓaɓɓalle. To mafi yawan wanda suke garin Serbia a yanzu ba musulmi ba ne, akwai musulmi a ciki. To akwai wato waɗanda suke ƙanana daga cikin irin wannan ƙasashe wanda suke kusa da bodar Serbia, su kuma musulmi ne. Akwai irin Albania, alga misali, za ka gansu kusan kamar sa ɗaya, sannan kowa da yarensa, amma duk a Europe suke. To wannan gari wato Belgrade shine kamar ƙofa wacce za ka shiga cikin ƙasar Europe ta tsakiya. Akwai Europe ta tsakiya, akwai Europe ta gabas, akwai Europe ta yamma. To wannan Europe ɗin, ƙasar Turai ta tsakiya, wannan gari Belgrade Serbia ita ce ƙofar shiga. Idan ka shiga wannan gari ka shiga ƙasar Turai. To Allah ya ba wannan sultanin musulmin al-Usmani, ya ba shi sa'a ya buɗe wannan gari a 4 ga watan azumin Ramadan. Wannan tuntuni daular Usmaniya suka yi muhawala, suka yi ƙoƙari su kai farmaki su buɗe wannan gari har sau uku, Allah bai ba su sa'a ba sai a wannan zamani. Daman Allah yana duba niyyar shugaba, ya duba takawarsa, Allah ya ba shi sa'a. Wani sa'in kuma yana taƙawar ma sai Allah ya hana shi saboda ba zai amfane shi ba a duniya. Allah ka ba mu abin da zai amfane mu duniyar lahira. A irin wannan rana a shekara ta 1063 bayan hijira, daula dai Usmaniya har ila yau ta ba da yekuwa cewa za ta fara yaƙi da Germany, za ta fara yaƙi da Almaniya, bacin da an rubuta mu'ahada, takarda ta yarjejeniya babu yaƙi tsakaninsu wajen shekara 56. Daga baya sai ita ƙasar Almaniya, Germany kenan, ta yi wata irin ta gina wani garu da wata katanga mai ƙarfi wanda ba za a iya far musu ba. To wannan shine daular Usmaniya ta ce lallai za a fara yaƙi tare da su. A irin wannan rana 4 ga watan azumin Ramadan Musulmi suka ƙwace ƙasar Antakiya. Ƙasar Antakiya gari ne wanda yake ƙasar wato Taki a yanzu Turkiya, wanda yana kusa da, yana ɗaya ɓangaren ruwan da yake ɓangaren hagu na ruwan Al'asi, wanda tsakaninsa da ƙasa kilomita wato 30, daga ruwan zuwa cikin gari kilomita 30, wanda wannan gari ne wanda yake strategic gari, gari mai wato amfani na hanyar kasuwanci, yana kusa da teku, sannan kuma hanya ce ta shiga ƙasar Turai har ila yau. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa, a irin wannan rana 4 ga watan azumin Ramadan aka fara hukunta tsohon shugaban Misra, shine Muhammad wato Hosni Mubarak, wanda ya yi shekaru kusan 30 ko fiye da haka akan mulki a ƙasar Misra, wanda a duk lokacin da asalinsa soja ne, sannan ya karɓi mulki bacin an kashe shugabanninsa su Sadat da makamantansu, ya zama shugaba, sannan ya cire uniform ɗin sojoji ya mai da kansa a farar hula. To duk lokacin da aka yi zaɓe shi ke ci 99.9, ba shi da ‘yan hamayya, duk ƙuri'ar tasa ce, duk shekara haka ke ci. Har ta kai ma suka zama abin dariya a ƙasashen duniya, ƙasashen Laraba, Turawa suna kallon su suna musu dariya. Idan aka zo zaɓe shi ke ci 99.9, 99.9. Wani ne kaɗai mutum ɗaya shi ne ke ba su, duk sauran suna son sa. To Allah ya kiyaye Najeriya, kada Allah ya koya musu irin wannan. Idan Allah ya ba 'yan Najeriya irin wannan kuma abu ya lalace. Daman demokuraɗiyyar demokuraɗiyya ce. To ran da aka samu shugaba ya yi wa kansa wannan, to abu ya lalace a ƙasar nan, sai kuma da Allah ya. An tuhume shi a kotu a shekara ta 1432 cewa ya ba da dama, ya ba da umarni a kisa, kisa na ganganci, sannan kuma ya ci kuɗin ƙasa. Tuntuni ba su neme shi ya ci ƙasa ba sai a lokacin da aka yi masa zanga-zanga wanda ya ruguza wannan ƙasa. To wannan shine a taƙaice game da abin da ya afku a irin wannan rana ta 4 ga watan azumin Ramadan. Abubuwa da yawa sun afku. Shi game da wannan bawan Allah Muhammad Hosni Mubarak, abin takaici ya rasu a cikin kurkuku. Ya taso cikin ɗaukaka, cikin ni'ima, cikin jin daɗi, cikin arziki, ba da umarni. ‘Ya'yansa ma a cikin mulki aka haife su mafi yawa, ba su san wahala ba. To amma kalli ƙarshensa. Ina jin da ya san ƙarshensa zai mutu a kurkuku, da sai ce ma ya yafe mulki. To lallai mutum ya dinga tattake yana tuna ƙarshen rayuwarsa. Ya zai mutu, a ina zai mutu, a wane ne zai mutu. To Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu husnul khatima, ka sa mu cika da kalmar shahada, Allah ka ba mu shahada. Karatunmu na yau da ikon Allah, malam zai karanta mana aya ta 8 da ta 9, wala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi al'amura wanda suke da alaƙa da wasiyya, suke da alaƙa da wasiyyar da za a yi wa al'aitam, marayu, ya maimaita, ya ƙara maimaitawa, sannan ya cika da wannan bayani a cikin wannan aya, bil amri, da umarni, bil ilana, wato a yi sassauci, a gaya musu magana ma'arufan, mai taushi, mai daɗi. Irin wannan sawwara wannan bayani ya kasance wanda zai tafi da zuciya, ya sa wanda yake jin wannan batu ya kawo hoton irin wannan al'amari na haƙiƙa, wanda zai duba ya ga cewa lallai wasiya al'amari ne wanda yake mai muhimmanci, musamman ga wanda ya tafi, ga wanda kuma aka bari, duk wasiya ta taɓa su.
Isa Allah ya kawo wannan hoto don ya nuna mana wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyya. To idan muka duba za mu ga faɗin sa wal yakhsha, wawu ala hasma qablaha, wawu al-atf ta goyon bayani, allam lam at-tawkid, lam ce ta ƙarfafa bayani. Wal yakhsha alladhina, a nan ba a faɗi maf'ulan bihi ba, sai dai an faɗi sifarsa. Alladhina sila sifa ce ga al-maf'ul al-mahdhuf, wanda aka kore shi ko aka ɓoye shi ba a ambace shi ba. Law taraku min khalfihim dhurriya, inda a ce sun bar zurriya bayan su wanda suke siffar su bi'afan, wato raunana, marasa ƙarfi ko ƙananan yara ko marasa kuɗi, khafu alaihim, idan suka bar zuriyarsu a bayansu raunana, ba su da jari ko ba su da kuɗi, to khafu alaihim, za su ji tsoro akan abin da zai same su. Irin wannan tsoro, alkhashiya, malamai suka ce shine tsoro cikin amn, shine alkhawfu inda al'amn, wato mutum na cikin kwanciyar hankali sai abin fargaba ya mutum ya miƙe kafa, yana cin abinci, yana shan abin sha da lafiyarsa, sai a bashi wani labari marar daɗi, sai ya firgice, sai ya miƙe. To wannan shine alkhashiya, ya gigice, ya ɗimauce saboda me? Wani labari wanda ya canza rayuwarsa, wanda kafin nan ba haka yake ba. To dan suka ji wannan tsoro, khafu alaihim, suka tausaya wa 'ya'yansu, gashi ba sa nan, to falyattaqullah, umarni da ji tsoron Allah, umarni da ji tsoron Allah, lallai a ji tsoron Allah akan ayyuka. Wal yaqulu qawlan sadida, umarni na gaba su faɗi magana wacce take sadidan, ay adlan, ta adalci, sa'iban, wacce take daidai, kamar da sallam ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da ya raba dukiyarsa zai wasiya da ita ya bayar ga baki ɗaya, wanda za mu zo mu karanta insha Allah. Wani suka ce sadidan bi ma'ana qasidan ila al-haq, ka faɗi magana wacce take tana saiti zuwa ga gaskiya, magana wacce take tana tafiya zuwa gaskiya shine as-sawab, shine qaulan sadidan. Idan mutum ya ga kuskure a jikin mamaci wanda zai mutu, cewa wani in ka mutu ‘'ya'yanka za su tagayyara, to ga masa gaskiya, kai kuma ka ji tsoron Allah, kada ka ɓoye. To wannan shine qaulan sadidan da ake so a faɗa. Sai Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Sai Allah kawo jumla mai zaman kanta ta wanke duk abin da ya gabata, wanda ma bai yadda da abin da aka bata ba ya sani tabbaci hakika waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, a bisa zalunci. Wato akwai wanda zai ci dukiyar maraya ba a bisa zalunci ba, to amma nan zulman bi ma'ana bi ghairi haqq, ba tare da haƙƙi ba. Dukiyar nan ba a bashi ita dan ya ci ta ba, an bashi dan ya alkinta ta, ya kula da ita, wanda za mu kawo misalai insha Allah irin yadda ake cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci. Allah ya ce innama, ya kawo adatu hasrin, wato wa'annan ka ce ba abin da suke ci a cikunansu sai wuta. Gashi dai ka san mutum a hakikance, a zahirance ba zai iya cin wuta ba, amma sai aka nuna mana in dai kuɗin maraya ne mutum ya ci shi a zalunce, a yanayi na zalunci, to wuta yake ce kai tsaye. Za mu zo mu ji dalili me yasa zai ci wannan wutar. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu yadkhuluna sa'iran naran. Sa'iran suna daga cikin sunan jahannama, Allah ya mu da irin wannan. Abinda ake nufi sa'iran ai annarul musa'ara, wutar da aka kunna ta take ruruwa, take a kunne. Dan ƙaramin misali shine irin gas ɗin nan na gidan da ake narka ƙarfi. Ka san kace gas ta gidan abinci abu ne mai sauƙi, amma gas ɗin da ake amfani da shi wajen narka ƙarfi, ƙarfe ya zo ya wuta ya narke, ka san babban al'amari ta duniya ma kenan, ballanta ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sai launa sa'ira, hadda musulmi, hadda mai sallah da irin katar rawaninsa ko gemunsa, inda ya ci dukiyar maraya zulman, to zai fada cikin irin wannan al'amari. Allah kai mana afuwa. Za mu ga Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa wajen wannan aya, ya ce ai idza akalu amwalal yatama, idan suka ci dukiyar marayu bila sabab, babu dalili. Bi ma'ana inda dalili wanda muka ambata jiya, ya halatta mutum ya ci dukiyar marayar da aka bashi. Dukiyar da aka baka riƙewa maraya ya halatta ka ci, imma ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar kula ka ci rabanka.
Idan mutum talaka ne, ya ci bil ma'ruf. In kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ka ci tsaka-tsaki, ka ci yadda zaka. Mun faɗi sabanin malamai, ko suka ce ka ci abin, ka ɗauki abin da zai wadatar da kai cikin wadata, ka kula da yaran. Wani suka ce a ka ci loma ɗaya, kana jin yunwa ci, ba ka jin yunwa ban masa dukiyarsa. Kana da tufafi, kada ka ɗauka. Tufafinka ya lalace, ya kekkece, ci, ɗauki ka ɗinka. Wani suka ce a an baka dama ka ba kanka albashi daga cikin dukiyar. To amma dukiyar maraya ka ba kanka albashi, ya kake gani? Nan da shekara 2 ai ta ɓace, ya danganta ga irin dukiyar. Wani suka ce idan ka ɗauki dukiyar ka sanya ta a kasuwanci, to ribar da ake samu kai ma kana da kamusu, to da ka juya ta. To babban al'amari idan ya kasance al'itam ɗin su marayun di'afan, raunana ne. Wani suka ce za ka kula da irin wahalar da kake sha wajen kula da su, to sai ka ɗauka daga cikin dukiyarsu. Kamar wani baya iya bacci, rigimar maraya ko ɗan yayi, zuwa asibiti, kai shi makaranta, ɗauko shi. Wani babban ma sai ya goya yaro, ka gaji, wani ya goya ɗan. Akwai mahaifin da aka nuno ya goya ɗansa, ya hada ɗaura zani, sannan ya kifi akan gado, bebin ya yi bacci, uban ma ya yi bacci. Na ce wannan uba ya isa uba. Shi uban ya gaji, ɗan ma ya gaji da kuka, duk sun yi baccin su gaba ɗaya. Matar kuma Allah shirye ta. To irin wannan aka samu miji irin sa mata suke so. Kai kana zaune a gida, su suna waje. Allah ya gyara mana su. To shi sa Allah ke cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan. Lallai sai tsoron wa'anda idan aka samu irin wannan zuriya kuma suka ci dukiyarsu, to lallai fa innama ya'kuluna fi butunihim nara, sun ci dukiyar, wuta suke ci. Mana ya ce naran tata'ajjaju fi butunihim yawm al-qiyamah, wuta ce take ruruwa a cikin su, take kunnuwa a ran tashin alƙiyama. To Allah ya da irin wannan musiba. Idan muka dawo kan bayani game da wannan ayoyi guda biyu, za mu ga faɗin sa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Lallai su ji tsoro. Su wane ne? Wani suka ce mutumin da ya zo ya tarar da marar lafiya zai mutu. Wani suka ce a'a, wanda ake nufi shi kansa marar lafiyar, uban 'ya'ya, shi zai mutu. To amma ba faɗa ba. Wal yakhsha, sai aka ce alladina, sai aka kawo sifa, sila ce wacce take bayani akan abin da yake maf'ulan bihi ne amma baya nan, ba ambace shi ba. Malam ce me yasa ake wannan? Yace fihi ijazu, ya ce akwai takaita bayani. Qur'ani ya cika da takaita bayani. Shi yasa shi Qur'ani ba littafi ba ne na jarida na ba da labarai a ta baka tatsuniya har ka gaji, har ka gingidi. Duk mutum da kaga ya karanta Qur'ani yana gingidi, in ce Allah shirye shi. Ko da magana ce Allah ya fassara ta tafsilan, fassalawa, bayyanawa filla filla. Haythu hudifa maf'ul wal yakhsha, aka cire maf'ul din, litadhhaba nafsu sami' fi taqdirihi, dan wanda ya karanta wannan aya zuciyarsa ta dinga kawo hotanni, wane ne ne wannan da aka ce ji tsoro? Wane ne ake so ya samu khashiya, ya hankalta, ya ji tsoro? Wane ne shi? Duk zuciyarmu za ta tafi wa ake nufi ne, wa ake nufi ne. Falyanzur kullu sami' bi hasabi al-aham indahu, ko sai duba wani abu ne mafi muhimmanci gare shi, mimma yakhshahu, na daga abin da yake jin tsoro, an yusiba zuriyata, dan kada wani abu abin ki ya taba zuriyarka. Ni ma ina da zuriya, kai ma kana da 'ya'ya, wanda kuma bai aure ba Allah ba shi zuriyarsa shi ma. To idan taka ta zo, za ka ji tsoron in ka mutu ya za su kasance, ya za su kasance. Yasa ga wasu iyayen ba halatta musu ake ba, in suka samu aiki sai su rubdugu a kansu, su kifu akan dukiyar bayan Allah, dan su taro su bawa ƴaƴansu. To amma ban sani ba akwai haram a ciki. Da halal ne mutum ya ta ƙoƙari ya samu halal, alhamdulillah, fa ni'ma ma tarak, ma dalla da abin da ya bari wa iyalansa. To amma ya tara haram ya bawa iyalansa, wuta kan wuta. Shi abin da ya tara haram ya ba suna cin haram, ya ciyar da iyalansa haram, in sun ci haram kaga yana kabari yana samun azaba kan azaba kan azaba. Allah ke shi. Wannan bayanin Ibn Ashur ne faɗa.
Daga cikin ma'anin na wannan aya, hada amrun min Allah, umarni na Ubangiji tabaraka wa ta'ala bi wulayatul aitam ko wilayatul aitam, wa'inda suke kula da marayu, cewa lallai su kula da marayun da Allah ya ba su a hannunsu, su kula ta hanyar amfani da alkhairi a duk lokacin da suka samu tsoro dan daga wani abu mara kyau kada taɓa iyalansu, saboda irin rauni da iyalan za a samu, babu iyaye, babu ‘yan uwa, babu ƙanne, rauni ko talauci. To lallai tsoron Allah a ‘ya'yan wasu. Na ga ‘ya'yanka za su faɗa cin haram, na zo ne maka magana, wani ‘ya'yanka suna kaza suna kaza, ko kuma in kai kaza ‘ya'yanka za su faɗa cin kaza, in kai kaza za su tsira. Saboda ni ma na tuna nawa idan bana nan ya za. Wanda daga cikin ma'anar abin da aka faɗa kenan. Nan ayan me take nufi? Iyaye su gyara kansu, iya rofar da kai. Idan na gyara na shirya, ‘ya'yana za su shirya. Shi za ka ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Idan iyaye suka samu khashiya, tsoron Allah, tsoron kada su faɗa cikin rami, kada ‘ya'yansu ta gayyara, sai mu gyara halaye. Ina cin kuɗi 20,000 kullum, to idan na kashe 20,000 kullum, idan na mutu ‘ya'yana ne za su samu? Sai na rage, sai na koma cin 5,000. Haka na gyara al'amura, ba zan yi almubazzaranci. Shi sa ya ce qaulan sadidan, lallai su faɗi magana wacce take tabbatacciya. Alqaulu sadid, magana wacce take sa'ib, daidai, ta gaskiya, wacce ba bata a ciki, sababun, sababi ne li naf'il aulad, dan 'ya'ya su samu nafa'i da fa'ida na daga abin da iyayensu suka tsara. Misali, Qur'ani ya ba misali game da wani bawan Allah wanda suka haɗu da Annabi Musa alaihi salam, suka yi tafiya. Ya ce masa, lallai idan muka yi tafiyar nan, duk abin da ka gana kar ka tambaye ni, kar ka tambaye ni wani abu har sai na baka amsa. Ya ce dan kai mu tambaya guda uku, to ka sani cewa tafiyar mu ta ƙare. Wannan bawan Allah, Allah ne wanda Allah ba shi ilimi, inda Allah ke cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan wa 'allamnahu min ladunna ilma. Allah ya ce 'allamnahu min ladunna ilma, ba a ce mana annabi ba ne, ko ba a ce mana Khidir ba ne, sai dai a bayanai sun ce Khidir, amma Qur'ani bai ambaci sunansa. Ala kulli hal, da suka zo suka tarar da wani garu, garin arada an yanqadda, wato ya kusa ya karkato ya faɗo. Kuma a garin sun nemi a ba su mafaka, ba a ba su ba. Sun nemi a ba su inda za su huta, aka hana su. Amma da yanzu ya fita, sai garin mutanen garin ya karkato zai faɗo, sai gyara. Yace ya za a yi mutanen da suka hana mu mafaka, suka hana mu inda za mu huta, sannan ka gyara musu garin su? To Annabi Musa bai san hakikanin garin su waye ba. To da aka zo warware batun, sai ake bashi labari, wa ammal jidaru, kaga wannan garin da kaga na gyara shi, kana li gulamaini yatimaini fil madina, ya kasance da wasu mutane marayu guda biyu a wannan gari. To kaga yatim, maraya. To tunda marayu ne, lalle ya kamata a kula da su. Kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan garu akwai kanz, taska, dukiyarsu. Me ake so a faɗa? Idan mahaifi ya kula da dukiyarsa dan 'ya'yansa, sai 'ya'yansa su gyaru. Idan uba ya kyautata dukiyarsa dan 'ya'yansa, sai 'ya'yansa su kyautatu. Bacin baya nan, wannan mahaifin nasu kan ya mutu, sai ya haƙa rami, ya binne dukiyar, ya gini a kai. Ka san duk kulafacin mutum da kwaɗayinsa, ya ga gini, ba zai zo ce wani zai iya haƙa rami ya sa dukiya ya gini a kai ba. Hankali ba zai zo wajen ba. Idan ka zo za ka nemi dukiya a fili, ina ka tafi? Fili za ka tafi, ba ƙarƙashin gini ba. To sai mahaifinsa ya sa dukiyarsu a cikin ƙarƙashin wannan gini. Sannan ya baban yake? Wa kana abuhuma saliha, baban su salihi ne, salihin bawa, mutumin arziki. Ya ba ayan nan, wal yakhsha alladhina taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Sun bi wannan tsari, suka shirya, suka zama salihan bayi, suka kiyaye dukiyarsu saboda 'ya'yansu. Sai Allah kula da 'ya'yansu bacin sarrafa. Lokacin da garin zai faɗo, garu yana faɗuwa, kasan dukiya ta bayyana.
Sai Allah ya kawo Annabi Musa da wannan bawan Allah ya gyara mu. Kalli inda Allah ya ɗauko Annabi Musa tun daga garin ya taho tafiya, ya zo Majma' al-Bahrain, inda ruwa guda biyu suke haɗuwa, wanda malamai sun kasa gane hakikanin ina ne. Wani suka ce shine garin Morocco, ruwan Mediterranean Sea da kuma ruwan Atlantic Ocean, shine Majma' al-Bahrain, inda bahar bahar, babban teku babban teku suka haɗu. Kasa Annabi Musa ya tafiya tun daga ina? Annabi Musa ya taho tun daga wajen Madian ko kuma wajen Tur Sina, tafiya mai nisa. Ya zo ya haɗu a gurin, suka haɗu da wannan bawan Allah, ya haɗa su don a gyara dukiyar bawan Allah salihi, kada ‘'yansa su lalace. To haka kai ma, ni ma, in ka kyautata, ka bi tsarin Ubangiji, ka yi tsoron Allah, kana baka nan sai Allah ya ɗauko mutum daga birnin Kif, in akwai birnin a duniya, suka ce ƙarshen duniya birnin Kif, inda akwai shi Allah ya kawo tun daga birnin Sin China ya zo Nigeria ya kula da 'ya'yanka, ba ka sani ba. To da ka ji tsoron Allah, ka kula da yake su, baka zama uba daddy a cibilis. Akwai daddy sun a cibilis, daddy bushasha. Wani daddy na kullum ya je Abuja, malam ya zo, ai gidan nan masha Allah, sai kan shi can ana farfesu, nan ana soye-soye, can ana kaza, dangi su shigo garin a ci a ci, in kuɗi ya ƙare kuma sai a zauna a yi tagumi. Bayan kwana 2 sai sake buga rigarsa, babbar riga, sai Abuja, a je a sake samun kuɗi, a sake dawowa, a sake yin bushashi a cinye. Wannan ba hikima, an ci daɗi an gode Allah, amma kuma in ka mutu, in ka mutu, to lallai mutum ya ji tsoron Allah, idan ya mutu me zai bar musu? Ya bar musu halal. Allah ka samu dace. Kaga waɗannan ƴaƴan sai suka amfanu da abin da babansu ya gyara, ya gyara al'amuransa, ya gyara lissafinsa, ya gyara son zuciyarsa da kwaɗayinsa, ya ware wa iyalansa. Haka za mu gana na Maryamu da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, sun saisaita, sun samu salahi, sun tsira a yayin da babar Nana Maryamu ta musu addu'a, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Addu'ar mahaifi ko mahaifi, ya Allah, ina neman ka tsare min ita, ita da zuriyarta daga shaytan la'antacce tsinanne. Haka Nana Maryamu ta fito mana mai ibada, mai kunya, ba ruwanta da mazaje, ba ta daga ido ta kalli miji, ba ta kula shi, ba ta amsa masa. Inda take ma a cikin mihrab take addininta, ba ruwanta da namiji. Haka Annabi Isa shi ma da ya taso ɗan shekara 35, Allah ɗaga shi koma wajensa. Mutum mai kunya, kullum kansa yana kallon ƙasa, kai ka ce ruwa ne yake ɗigowa daga goshinsa, alaihi salam. Haka ya mutu bai aure ba. Nan sai wani saurayi ya dame ka, shi na ganin alƙiyama za ta tashi. In ce akan me wai bai aure ba? To ta tashi mana, dan baka yi aure ba sai alƙiyama ta tashi? Sai aka dole sai ka aure? Duk ya da mutane duk inda ya je ba a karɓa, to ya za a yi? Dole sai an karɓe ka. In Allah za a koma wajen su babu aure, dole a yi haka. Dan ka san cewa akwai wanda ya rayu bai aure ba. Wani ya ce maka alƙiyama tashi saboda ba shi da kuɗi, to dole sai ka aure, sai ka yi kuɗi a duniya? A'a. Haka addu'ar bayan Allah, addu'ar iyaye ga 'ya'yansu. Idan uba ya yi addu'a, ya karanta Alƙur'ani, mala'iku suna sauka. A sallam yake cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta Alƙur'ani. A wata riwayar, kada ku bar gidajen su zama makabartu, ko da mala'iku ba sa shiga gidan da ba a kan suratul Baqara. Gidanka kar ka yadda ya zama makabarta, ba a karatun Qur'ani. Ko ƴan wayan nan ɗan saita ta, ƴan rediyon nan saita a dinga karanta Alƙur'ani. To me za ka ce idan ƴaƴanka sun iya? Kai ma kana shiga cikin su from time to time, mun san aika sun muka yawa alkhairi. Amma gidan da ba a karatun Qur'ani, ba a karanta Baqara, sun san makabarta. Bi ma'ana ba a karatun Alƙur'ani a makabarta. Yasa kada ka yadda in ka mutu mutane su karanta maka Fatiha a kan kabarinka da ake kusa, wanda ba wajen karanta ba ne. Ba wani hadisi da ya ce idan mutum ya mutu a karanta a tuba masa Fatiha, alhamdulillahi rabbil duk a kaure a rude, babu. Ko Ayatul Kursi ko Falaki da Nasi a tuttufa masa, tuf tuf tuf, an tofe shi, duk ma ya manta amsa tambayar kabarin, an tuttufe shi.
Babu inda aka ce a karanta ma Qur'ani a kabari. Asali muke cewa ud'u li sahibikum fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa Allah mutumin ku gafara, saboda yanzu ake tambayarsa. Kace Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbit. Ita ce kadai abin da Annabi faɗa. Allah ka masa gafara, Allah ka masa rahama, Allah ka bashi ikon furucin abin da za a tambaye shi a kabari. Shikenan, ba Falaki, ba Nasi, ba Fatiha, ba Ayatul Kursi. Ashahid, makabarta ba a karatun Alqur'ani. Balantana mutum gida masallaci ya sallah a makabarta, ba a yi. Dan ko nace maka ai masallacin Annabi sallam nan ma akwai makabartarsa ko kabarinsa a cikin masallaci. In ce to Allah shi dai ka, ina jin baka yi karatu ba. Duk wanda san tarihin inda Annabi sallam aka binne shi, an binne shi a ina? A masallaci ko a ɗakin Nana Aisha? A ɗakin Nana Aisha aka binne shi, ba masallaci. Kuma gurin ya daɗe a haka har sai da daular Usmaniya ta zo, Ottoman Empire, su kuma a bisa jahilcin su da rashin fahimtar addini da ƙarancin ilimin hadisi gare su, suka shigar da masallacin, suka shigar da gidan Nana Aisha, gidan Matiwa Sallam cikin masallaci saboda buƙatar a faɗaɗa masallaci. Kaji lalura faɗaɗa masallaci, lalura ce ba da gangan ba. Shi yasa kabarin Annabi ya shiga cikin masallaci, ba wai shari'a ce ta ce a sanya shi a daga ga mutum ya mutu an ɗauko kabarin sa ƙato an aje kusa da masallaci. Kai da Allah ya baka rai da lafiya baka yi aikin alkhairi sai masallaci ne da baka aikin alkhairi. Ko a dinga talawa kana ji, ana sallah kana ji, ina ina mutumin da ya mutu ya mutu, wanda ya mutu baya ji. Allah yake ga Annabi innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a illa wallu mudbirin. Kai baka ji, baka ji yadda wanda yake ya mutu, wanda ya mutu baya ji. Haka yake, baya ji baya gani, sai halin da yake ciki, in ma yana aljanna yana cin ni'ima, ko yana cikin jahannama yana shan azaba. Allah ya shi mu da azaba. Sannan idan ya kasance uban yana addu'a wa 'ya'yansa, mala'iku suna sauka. In uba ya daga hannu ya ce ya Rab, ya Allah, ya tawassuli da sunayen Allah kyawawa da siffofinsa madaukaka, mala'iku za su sauka. An sanar kice mai tama aqamu fi baitin min buyutillah, mutane ba su taba taruwa ba a cikin wani gida daga cikin ɗakin Allah, yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Ubangiji Alqur'ani, wa tadarasunahu bainahum, suna fahimtar mai Qur'ani kamar zaman da muke a yanzu. Allah ka amsa mana, ka karɓi wannan zama ya Allah. Illa nazalat alaihim sakin, face sai nutsuwa ta sako musu, wa haffatuhum malaika, sai mala'iku sun kewaye su, wa zakarahum Allah fi man inda, sai Allah ya ambace su a gurin waɗanda suke tare da shi subhanahu wataala, su ne mala'iku. To haka yayi addu'a, mahaifi yayi addu'a, mala'iku sun zo kuma an kori shaidanu. Kaga addu'ar mahaifi ta jawo wa ‘'ya'yan samun mala'iku suna kusa da su, kuma ta kora musu ne aljanu, saboda aljanu ba sa zama gidan da ake karatun Alkur'ani ko ambatan Allah, ba sa zama. To kaga uba ya gyara kansa, ya gyara zuriyarsa. Yasa lallai gyara zuriya abu ne mai kyau. Akwai hadisin Usayyid bin Hudayr wanda ya kasance na karatun Alkur'ani, yana karanta sai dokinsa ya irin ya zumbur ya miƙe. A wutar ruwayar har dokin ya kusa ya taka ɗansa da yake gurin, sai ta so ya gani menene ne, ya ta duba dokin ya ɗa kansa, sai ga wani abu kamar girgije, kamar siddi fari fat a sama, a saman kan doki. Yana zuwa sai abin ya dinga sama, ya dinga sama, har ya tafi can ya ɓace, ya nemi shi rasa. Ba shi gari ya gama sallam ga abin da ya gani. An sallam ce mala'ika ne ko mala'iku ne? Mala'iku ne suka zo. Tilkal mala'ikatu ka tasma'u lak, mala'iku suna jin karatunka. Mu ma yanzu insha Allah akwai mala'iku da siffan mala'iku, ba siffan mutane ba. Kada wani ya waiga ce yana neman mala'ika. Ka san mutanen mu sai su nuna wani fari, fuskarsa ba a gani, ko mala'ika ne ya zo masallacin Annabi ko harami yake dawafi. Amma shi mai kamera ya gani, kai da kake da ido biyu na hakika ba gani ba. Yaudara. Allah shi da su. Mala'iku sun zo insha Allah wannan masallaci, sun yi attendance, wani dan wani ya zo wannan masallaci a watan azumi 4 ga watan. Ya Allah, albarkacin wannan zama, ya Allah ka mana gafara, ka amsa mana addu'o'in mu, ka yaye mana abin da ya addabe mu ya Allah.
To kamar mala'iku su suna jin karatun ka annabi sun muke gaya masa. Yace walau qara'ata, da a ce ka ce da karantawa, la asbahat, da mala'iku sun waye gari, yaraha nas, mutane suna ganin ta, ma tastatiru minhum, ba za ta buga gaban su da mala'iku mun gan su. To amma tsarin Ubangiji akwai abin da Allah ya kaddara, ba za mu ga mala'iku ba, ba wanda zai ga mala'ika ta wajen mutuwa. In kuma shiga aljanna to za mu gan su. Mala'iku wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku su dinga shiga ta kowace ƙofa ta gidanka, salamun alaikum, suna mana sallama, suna cewa alaikum salam. Mala'ikun arziki kenan, kyawawa ne, farare fat, ba mala'ikun azaba ba. Allah ya mu su. Faɗin sa innal ladina ya'kulun, ya amfani da inna tawkid ta karfa, tabbaci haƙiƙa lallai alladhina ya'kuluna amwalal yatama. Wannan ayar zaka iya kiyasinta akan abubuwa da yawa: cin dukiyar marayu, cin dukiyar talakawa, cin dukiyar wanda aka baka kula ita. In baka yi hankali ba, mutum zai faɗa cikin wannan ayar. Allah ke so kai duk mutumin da aka bashi ajiya ba a ce ya ci ba. Akwai bambanci tsakanin wani ungo riƙe mun rake ne, dogon rake haka, ka ci rabi ka aje mu rabi, ka ci rabi ka dan ƙara kaɗan, wannan ƙarin da kai kaɗan sai an fitar masa da haƙƙi. Saboda me ya kamata kai? Kai daidai, ka sha rabi ka bar rabi, sai ka duba raken nan ina ne rabi, in ka ƙara ka ci haram, ka ci halatta maka ci. To me za ka ce mutum ya baka ajiyar abinci bai ce ka ci ba? To lallai waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, saboda zalunci, in ma dukiyar ta ƙare ko su rasa, kai ba za ka iya zauna kana hidima ta wahala ba, sai ka ta gayyar 'ya'yan jama'a, sai ka wulaƙanta rayuwarsu. Zulman, zalunci. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, tabbaci hakika ka sani lallai ba abin nan da suke ci ba kuma ba ne illa wuta. Shinkafar, ɗan kaza kazar, ɗan naman, ɗan tufafin da za a sa, da motar da za a hau, ko babur da za a saya, ko gidan da za a gina, wuta ce kawai, wuta ce. Kalle da aka canza masa abin na hakika kuma abin da ya shallake hankali, wuta ce kawai. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu za su faɗa cikin wutar sa'ira, wutar jahannama wacce take mai ruruwa, mai kambamawa, mai ratsa abubuwa. Yaslawna bi ma'ana za ta shiga ta hancinsu, ta idanunsu, ta bakinsu, ta manumfasinsu, ta kunnensu. Wannan ya haɗa hadda musulmi, hadda da ba musulmi ba. Mutumin da kawai zai tsere shi ne mutumin da ya ƙoƙari ya aiki tukuru. Ya ci dukiyar amma ya aiki tukuru. Ka san ba kowa Allah ke ba dama ba mutum ya ci dukiyar wasu, ya yi zalunci, ya aiki tukuru. Ba wa Allah wayo. Ka dame mu da aikin haji da umra, mun kana cin dukiyar jama'a, kana zaluntar mutane, ka dame mu aikin haji da umra. Ai ka san aikin haji na kankare zunubai gaba ki ɗaya. Mutum zai dawo ka yomi waladatuhu ummuhu, kamar da babarsa ta haife shi bai taba zunubi ba. Allah ba masa wayo. Sai mutum ya je aikin hajjin ma ya kasance da kurin haram ne ci, kuma Allah ba karɓa kuɗin haram. To amma mutumin da Allah ya sa ya dace, ya yi zunubi, ya ci hakkin jama'a, amma aiki tukuru, sai a zo hakkin marayun nan sai an fitar da shi, a ɗebo ibadarsa ta sallah, ta azumi, ta aikin haji, a kwaso a ba marayu. Idan suka shaura na aikin alkhairi, sai a ce to shikenan, sun shaura, akwai raguwa, you can go to paradise insha Allah, sai ka shiga aljanna. In ku aka kwaso suka aka kandame ladan, aka kwashe, ya kasance zunubansu sun fi ladan, shikenan sai ina, sai sa'ira. Allah ya mu. Ibn Kathir yake faɗa a cikin tafsirinsa, ya kawo bayani wanda yake tabbatar da wannan batu. Yake wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Sulaiman ibn Bilal an Thawr ibn Zaid an Salim Abil Ghaith da wannan ruwaya game da wannan batu da makaranta. Daga cikin nau'ika ko nau'o'i Hanyoyi da mutum zai iya cin kuɗin marayu, alga misali, zulman, ta hanyar zalunci. Abu na farko, mutum ya dinga wasan da dukiyar, ka zo ka dinga baje koli, ka dinga wawwatsa dukiyar ta lalace, ta ɗaiɗaice, ko ka bar kuɗin inda yake kusa da ruwa, ruwa ya lalata, ko gara ta cinye, ko ka bar kuɗin da ka sa kuɗin a inda za a iya fasa ƙofar, a fasa tagar, a shigo a sace. An sace min kuɗin ku, subhanallahi, ai ba ga so mun ka san za a iya fasa ƙofar ko fasa tagar a shigo a sace kuɗin da gangan da ganganci. Ko mutum ya ci yadda yake so, ko ya ɗauki kuɗin ya kai ta gidan caca, ya san bai iya caca ba, kuma ya san cacan ma sai da Allah ya yi, ya sa dukiyar a cikin caca a cinye ta, a cacince, ya fito ba kuɗin talakawa. Ko mutum ya kasuwanci da wannan dukiya, yana fata ya samu maslaha, amma ya kasance bai samu maslahar da ake so ba. Sannan ya kasance idan ya samu ribar ma baya neman ribar da zai ajiye marayu, shi kansa yake so ya ajiye. Gashi dukiyar ta marayu ce, amma profit ɗin da aka samu ya hana su. Haka wannan ya ci dukiyar marayu zulman, saboda zalunci. Ko ma kwata-kwata ma ya hana ma marayun dukiyar. Tace sam a kawo hujja, a kawo dalili. Isa Allah ce washhadu alaihim, lallai a kafa musu hujja, a kafa musu mai shaida a ciki, a samu ne musu shaida, a rubuta wani an bashi kuɗi kaza, ga shaidu, ko da ya musanta ba shi ɗin da faɗinsa ya kulun. Allah da tashi bayani, innal ladina ya'kuluna, suke ci. Wannan akal haƙiƙi ne, ci na haƙiƙa. Me akal, me ci? Shine duk abin da zaka ɗauka da hannunka ko kuma a kai maka baki. Akwai wanda hannunsa baya da lafiya, sai da aka masa, amma yana ci. A kai maka baki, ka tattauna, ka tattauna, ka haɗiye, ci kenan. Me yasa Allah ya amfani da lafazin ci wajen lalata da ɗaiɗaita dukiyar marayu? Ba ce akwai hanyoyi na lalata dukiyar kala-kala, kan mutum ya barbaɗa musu fetur ko kananzir da kunna wuta, ya lalata. Ko mutum ya haɗa baki da wani barayi su zo ya sace dukiyar, ya lalata dukiyar. Amma sai Allah ɗauko kalmar al'akal, ya kulu. Malamai sun faɗi abubuwa guda uku daga ciki, suka ce ammatu malil yatim, ya ce mafi yawan dukiyar marayu a wancan zamani dabbobi ne, awakai, tumakai. Ta da wuya ka je gida babu awakai da tumakai. Har cewa suke kada ka kai aka gidan da babu tumakai ba awakai, to da ba alheri. Ko da idan da tumakai da awakai, musamman awakai, akwai nonon madarar akuya tana da kyau, suke cewa maimakon shanu kenan. Mutum ya sha nonon akuya, masha Allah. Na sallam ya sha nonon akuya sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya fito zai hijira, ya zo wajen Ummu Ma'bad, bai wa Allah ce a Sahara, dokar daji. Tace kuna da abinci? Tace babu. Tace dabbobinki? Tace babu, sai wacce ƴar karamar sirirar mara lafiyar, saboda rashin lafiyar ta kanjamammiya ba za ta iya zuwa kiwo ba. Tace a kawo ta. Sallam ya nuna mu'jizarsa, ya taɓa nononta, ya ce bismillah. Ai sai fanhadarar laban, sai nonon nan ya haɗu ma'an, aka dinga zubo da nonon nan a ƙwarya. A sallam ya sa bakinsa ya sha, ya sha, ya sha, bakinsa mai albarka. Ya ba sai na Abubakar, Abubakar ya sha kat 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 kat. Sannan Abdullahi bin Uraiqi shi ma ya sha, da dalilu su huɗu ne. Ya ba Ummu Ma'bad, ita ma ta sha. Wanda in da sha ne na yunwa mutum da zai shinge a ƙwaryar. Amma sallam su huɗu suka sha da Ummu Ma'bad, bai kare ba har sai da mijinta ya dawo da 'ya'yansa suka tarar da raguwa. Suka ga mana akuya nan ta samu lafiya, ta murmur kamar ta shekara 20 tana zuwa kiwo. Ta ce ya gidan haka? Ta ce nazala ilaina rajulun mubarak, mutum mai albarka ya sauka a gidan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a da ana ganin gidan da yake akwai tumakai da awakai gida ne mai albarka. To za a kuwa ya ƙoƙari in ya mutu ya bar tumakai da awakai. To a al'ada wanda zai cinye wa maraya dukiyarsa, me zai cinye? Awakai da tumakai. Sai aka amfani da lafazin a bisa hakika. Wasu malaman suka ce innahu jarat al'ada Al'ada, mafi yawa mutane suna amfani da al'adarsu wajen magana akan dukiya. Fi man anfaqa malahu, ga mutumin da ya ci da dukiyarsa, fi wujuh, a fuskoki kala kala, hanyoyi daban-daban na alkhairi ko kuma na sharri. Sai a ce masa ai a larabce akala malahu, ya cinye dukiyarsa. A hausance ma ana faɗa. Sai ga mutumin da yana dukiya da kuɗi, ya sayi filaye, ya sai kaza, ya yi kaza, ya ce ya cinye dukiyarsa, ayya ya cinye dukiyarsa ta ƙare. Amma ba cinye da baki ba. Mafi yawa sai ya yi kadarori, sai ya kaza, ai ya cinye dukiyarsa kuma ta cinye. Ko da ki dukiyar da kai ta cace aka cinye, ya cinye dukiyarsa ta lalace. Haka wannan ma larabci ne, kuma Hausa ma muna amfani. Abu na uku, annal akala wal mu'azzamu fi ma yabtaghi min tasarrufat. Yace mafi yawa idan aka zo ana magana akan yadda dukiya za ta tafi, ci shine abu mai girma. Saboda mutum idan kana so ka ci dukiya, ka ce wannan dukiyar ba zan ci ba, sai dai za ka sa tufafi, za ka hau abin hawa, za ka gina gida, ba ka ci dukiyar ba. Amma kana so ka ci dukiya hakikatan, me ya kamata ka yi? Ka ci kayan daɗi, ka sha abin sha masu daɗi. Ka ce wannan ya ci dukiya, ko da baka sa ba. To balantana ka sa ka ci. Yasa ka ce an da kalmar al'akal saboda ita ce tafi amfani, tafi daraja, to ko nuna ma'anar hakika cewa an ci dukiyar nan. Yasa Qur'ani ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatim, saboda mutum ba zai ci dukiyar marayu ya ci kaga ya ci ya koshi ba, sai hanyar sawa a baki, ko da ya sa a tufafi. Faɗinsa ya ce zulman, wannan qaid ne. Me qaid? An yi wajen da baibayi, saboda akwai mutumin da zai ci dukiyar marayu laysa bi zulm aw min ghairi zulm, ba ta hanyar zalunci. Shine misalin da muka kawo, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Duk wanda yake fakiri ne ya ci sai biyan bukatarsa. Amma wanda yake mawadaci ne, wa man kana ganiyan falyasta'fif, ya kame, ya zama uba, ya haƙura, ya bar musu duke su. Wanda kana duke ka ba ka buƙatar komai. Shi ma fakirin zai ci ne saboda mai lalura, da wannan haka ba da ya fi ƙarfin haka. Ko misalin fa tabaraka wa ta'ala, wa in tukhaliquhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. In za ku shiga ku cakuɗaɗɗeniya da ku da marayun da dukiyarsu, fa ikhwanukum, da yan uwanku ne, ƴaƴan yan uwanku ne, ko kuma iyayensu. Amma ku sani fa, wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ba shine masanin wanda yake mai banna da wanda yake gyara. Shin ka ci dukiyar dan kai bannan dukiyar maraya ko dan ka gyara? Allah ya san zuciyar kowa. Wa qawlu fanisa innama ya'kulu fi butunihim naran. Lalle abin nan da suke ci ba ko ba ne face wuta. Malamai suka ce sun faɗi abubuwa guda uku, za mu faɗi su a gurguje. Cewa waɗannan mutane innahum ya'kuluna fi butunihim, abin da suke ci ma yusayyiruna aw ma yasiruna ila al-haram aw ma yasiruna ila an-nar, abin da suke ci zai koma ya zama wuta nan gaba saboda sun ci shi. Bai zama wuta ba a take, amma zai kewaya ya zama wuta a hankali nan gaba. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala, walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw, kun kasance kuna neman fatan samun mutuwa min qabli an talqaw, tun kan ku haɗa mutuwa. To faqad ra'aytumuhu, yan kun ga mutuwa. Shin mutuwa sai gani a fili? Idan mutum ya dawo daga gida ce na ga mutuwa, suka ce ya ka ganta, ba zai maka bayani ya ga mutuwa yadda ya ga mutuwa. Me ce mutuwa ne? Ba da zai maka define din mutuwa, babu death, al-maut, ba ka yi define din ma'anar mutuwa ba, sai da ka ga asbabul maut, dalilan mutuwa. Mai dalilan mutuwa? Allah sarki, na ga wani a kwance, an daga hannunsa, hannun ya faɗo, an masa magana bai tashi ba, an jijjiga shi, likita ya zo ya sanya masa abun kunne, ya duba lafiyarsa, baya numfashi, ya ka ce ya mutu. To kaga asbabul maut, dalilan mutuwa, amma ba ga mutuwa. To inna ma ya'kul fi butunihim naran, suna cin abin da zai zama wuta nan gaba, amma ba wuta bace kai tsaye. Wasu malamai suka ce innahum sayakuluna an-nara yawm al-qiyamah ala al-haqiqa. Allah ya gaya musu abin da za su samu ranar gobe kiyama, saboda sun ci hakkin aita, sun ci hakkin marayu, sun ci hakkin mutane. To nan gaba za su ci wutar.
Allah ya shi. Magana ta uku, innahu atlaqa alaiha an-nar aw naran. Allah ya ambaci lafazin wuta ne a nan bi'tibari ma sata'ulu ilaihi amwalul yatama idza hum akaluha. Idan aka duba yadda dukiyar za ta koma nan gaba, idan aka ci ta za ta koma wuta, to shi sa aka amfani da lafazin wuta. Hakika cin dukiyar marayu zulman ta zalunci kabira ce. Zunubi gida biyu ne, akwai manya-manya, akwai ƙanana. To cin dukiyar marayu daga cikin manya-manyan kabira, manya-manyan zunubai. Bisa Allah ke cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kada ku ci dukiyar su zuwa ga dukiyar ku. Kada ku ci dukiyar marayu ku haɗa ta dukiyar ku cinye, a kasa bambancewa ina tawa ina taka. Kada kai haka. Innahu kana huban kabira. Lallai yin haka ya zama mai zunubi, ya zama zalunci, ya zama cin haƙƙi, ya ce kabiran babba. Kaga zunubi ne wanda yake babba idan mutum ya aikata haka. Allah ya shi. Sannan za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi bayani game da wasu tsare-tsare wanda ake so bayan Allah su aikata. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul, kace musu, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaykum, na karanta muku abin da Ubangiji ku ya haramta muku. Daga cikin abin da Allah ya haramta mana kada mu aikata, wala taqrabu malal yatim, kada mutum ya kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya hasan, sai ta hanyar ta dace. Wace hanya ce ta dace? Shine hanyar da imma hidimar da kake masa ka fitar da hakkinka, ko ka juya masa ta hanyar kasuwanci a samu albarka da haɓaka, sannan ka biya kanka ta hanyar riba. Wannan idan mutum ya wannan babu laifi. Sannan za mu ga Annabi sallam ya yi mana kashedi a wani hadisi mai tsawon da za mu karanta shi. Imamu Ibn Kathir ya kawo a cikin sahihinsa hadisin Abi Huraira daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa istanibu sab'al mubiqat, lalle ku kaucewa abubuwa manya-manya guda bakwai, lallai a kauce musu. Kila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, amma hunna, menene su? Kala ya ce ashirku billah, da cikin manya-manyan zunubai shine tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum ya shirka, kai babban zunubi, kabira ce. Wasihir, da tsafi, mutum yana da buƙata sai ya je an masa tsafi, sai ya je wajen boka, sai ya je wajen malam mai hangen nesa, sai ya je wajen malam mai buga ƙasa an bugo masa. Wa qatlun nafs, da kuma kisa, allati harrama Allah illa bil haqq, wanda Allah ya haramta a kul aka yi kisan nan sai da gaskiya. Mai alhaq din gaskiya, idan mutum ya kisa a kashe shi, shine annafsu bin nafs. Amma in ba haka bai halitta a zubar da rai ba a kashe mutum. To kisan kai ma shi ma kabira ce, manyan zunubi. Sannan wa aklun riba, cin riba. Yanzu riba ta yi yawa, ba wani kasuwancin da babu, har mortgage bank nan da ake yi shi ma akwai riba a cikinsa. Ka je ka karɓo loan a banki, akwai riba a cikinsa. Kai yanzu ɗan kasuwanninmu ma har kayan sallah ma sai an sa maka riba a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wanda ba zai iya biya ba sai ƙarshen wata, sai an sa maka riba a ciki. To amma ribar da take da haramun shine za a gaya maka wane za ka ba da kaza, ka ce na'am. Amma idan shi ne biyan, shi wanda za a ba kuɗin ya ƙara maka kuɗin da riba a zuciyarsa riba ce, kai bai gaya maka riba ce, ba ruwanka, ka wuce ka tsira insha Allah. Amma muddin ka gane riba ke ƙara maka, to kada ka sake hulɗa da shi, ko kuma ka fito masa keke da keke, wane wannan riba ce, babu kyau, Allah ya hana. Riba kabira ce, manyan zunubai ne, Allah ya shehu. Ashahid wa aklu malil yatim, daukin mubiqat, manya manyan zunubai guda bakwai, akwai aklu malil yatim, cin dukiyar maraya, Allah ya shehu. Daga ciki akwai tawalli yawm zah, gudu a ranar da dakarun musulmi suka haɗu da dakarun arna, ko mutum ya ga wahala, ya ji wahala, ya gudu. Saboda guduwar mutum ɗaya za ta jawo mutane da yawa su gudu. In sauran ba su gudu ba, za ka sa kare zuciya a zukatan muminai. To bai halatta ka gudu ba. To mutum ya gudu ya yi kabira. Ba laifi mutum ya ja da baya, ya ci da mara, ya gyara dabara, kana ɗan matsa da baya wajen yaƙi, amma ka juya ka ba su ƙiyarka, Allah kiyaye. Sannan wa qadful muhsanat al mu'minat al ghafilat, Mutum ya yi kazafi, ya faɗi magana ta ƙarya akan wace mace muhsana, wacce ta kame kanta, ba ta bayyana al'aurarta, ba ta hira da mazaje, mace mai kunya, mumina, ghafila, gafalalliya, ba ta san me ya faru ba, ba ta san hawa, ba ta san sauka ba, a ce mata kaza. Irin wannan sharri hakika sun fada cikin asbal mubiqat alakiyashim. Sai yake cewa kuma wasa yaslawna sa'ira, da sannu litaswif. Idan Allah ya kawo saufa, abu ya tabbata. Saufa da sin mu ne a wajenmu take zan yi, zan yi, zan yi. Kan mutum ya ce, wane ka daina shan taba mana, saufa zan daina. Wane ka dinga azumin Litinin da Alhamis, saufa zan yi. Amma ta Ubangiji tabbatacce ya ce, babu ƙarya a ciki, babu kuma kaucewa. Saboda haka wasu yaslauna sa'ira, da suna su fada cikin wutar sa'ira. Ita ce wacce take babbaka mutum, take ƙona shi, take shiga duk wata kafar iska sai ta shiga ciki, duk wata kafar ruwa da jini sai ta shiga ciki. Saboda rahama Ubangiji, saboda mutuwa a cikin wuta bala'i ne, sai Allah ya sarƙa da mutuwa a cikin wuta. Yace mutumin da ya mutu ta hanyar gobara shahid, musulmi, amma dan arniya in mutu a cikin wuta shi ba shahidi ba ne. Amma da imani da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, insha Allah ya mutu shahidi ne, saboda wahalar da ake samu, wahala matsanancin wahala ta bala'i. Duk inda zai numfashin a toshe numfashin, ran nan sai ya fita da ƙarfi da yaji, ga zafi na ƙuna kan ya mutu. Ta yi ma ya ƙone da ransa yana jin zafin bai mutu ba, daga baya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya zo a cikin hadisi da bai inganta ba cewa wutar duniya ɗaya ke cikin 70 ta lahira. Hadisin bai inganta ba. To amma me zaka ce wutar duniya ɗaya a ba mutum double ɗinta ko sau uku? Ai bala'i ya kai bala'i, banta a ce guda 70. To ga ni da kai da mu da su, wannan hanya ba tamu bace. Yasa wannan wata duk mutumin da ya dace da shi ya gode wa Allah. Wallahi Allah yana son ka, yana son mu, da Allah bai kashe mu ba ya ba mu wannan wata dan mu buɗe sabon shafi, mu tsara rayuwar mu, mu canza rayuwar da muke ta da. Mutum ya dinga jefa account ɗinsa na hanyar shiga aljanna tun daga yau. To ya Allah, wannan wata ya zo, gashi yau 4, watan so yake ci ya fara tafiya, nan da suka ji ya sallama da mu. Ya Allah, ka sa a wannan wata za mu yi aikin da za mu shiga aljanna. Ya Allah, kada ka bar mu sai ka ba mu aljanna. Ya Allah, sai ka ba mu aljanna. Ya Allah, sai ka ba mu aljanna. Sai ka kankare zunubanmu, sai ka yi mana afuwa. Dalilanmu sai mun shigar da iyayenmu da ƴaƴanmu da jikokinmu aljanna insha Allah. Ya Allah, ka mana afuwa. Ya Allah, ka mana afuwa. Ka musu addu'o'inmu. Malam Allah ya ji kansa, ya ƙara masa rahama da alkhairi da albarka, da matarsa wacce ta kula da shi. Ya Allah, ka ƙara mata albarka da alkhairi. Mu ma Allah ka ba mu iyali masu albarka, ka ba mu zuriya masu albarka, ka sanya albarka a cikin duk abin da muka sa hannu ko muka sa kafa a ciki. Ya Allah, ka gyara zukatanmu, ka gyara bakunanmu, ka gyara idanunmu, ka gyara abin da za mu ji, ka tabbatar da mu a bisa sirdade na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.